To daman gani ne tunda ya ce in zo ni, kuma kin ga tunda kika ce in da biyo ta ƙofar baya, sai na ce to bari in biyo in ji menene.
Eh. Eh. Eh.
Tunda dai kin ga ita ƴan uwa taki Allah bai yi za a abin nan ba.
Ai baka da wata matsala.
Eh, to a'a, ba ni da matsala ko ɗaya.
Wallahi baka da wata matsala. Ko ɗaya babu. Amma dai ka san me kawai matsalar?
Eh.
Ka san dai yanzu an yi magana da wani a kaina. Kana ji? To amma kuma aini yanzu ka fi dacewa da ni.
Allah Allah.
Aiki, ai, to ni ka dace da kai na dace.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi.
Yanzu dai ni ne.
Kai ne.
Haba.
Wallahi kaga wani ɗan beauty da kai.
Allah.
Ai kai yanzu ka fi dacewa da ni. Kawai dai matsalar da za a samu ita ce gaskiya muna haɗuwa a wani guri, saboda kaga yana hidima da mu, kuma yanzu sai ya daina in ya gane haka da wuri. Ba babu kowa.
Babu Usaini Ali. Babu Usaini bacci.
Babu koma waye.
Dan flashin ɗin uzi duk babu.
Duk babu. In ka ce in canja layi ma sai in canja.
Kinga. A da gudu ma kai.
Sai in canja.
To amma abin da zani.
Eh.
Kin ga daman na ba da 50.
Eh.
In ƙara 50.
Ah, ba komai.
Allah.
Daɗin daɗin su ma ka ƙara ko ma me, ai baka da matsala da ni bayan mun shirya ni da kai. Ai mun
Na ba da 50,000. In ƙara 50,000.
Baka da matsala, ƙara.
Lallai za a canza filasta a gidan nan.
Dole.
Wallahi. Ai shikenan, shikenan babu komai. Ni yanzu hankali na duk abin da kike buƙata ga yamun wallahi zan miki.
Babu komai. Ba matsala.
Wallahi zan miki. Duk abin da kike buƙata ki faɗa.
Ga alamu nan na gani.
To abin da nake so da ke yanzu tunda dai ta nan ƙofar muke fitowa.
Eh. Eh.
Wannan ƙofar akwai daidai waccan bishiyoyin guda biyu.
Eh. To baka da matsala. Baka da matsala.
Na gode.
To shi ke ɗan beauty. Ɗan beauty. Sai an jima.
Sauka lafiya, sauka lafiya.
To Allah ya sa.
I love you. I love you. Kai, ba bakin biyan bakan nan wallahi, ita babu alama farar kirki. Kuma dama in dai ma ba Usaini Alim ba ko an kasa kasuwa ba kowa zai ɗauka ba wallahi.
Inda zuwa.
Ya gida, ya kake?
Lafiya ƙalau wallahi, ya kike?
Lafiya lau, kwana biyu.
Lafiya alhamdulillah. Na san tunda kika ce in zo nan, to na san akwai bayani. Ko ba haka ba ne?
Haka ne, ka san me yasa nace ka zo mu haɗu a nan gidan?
A'a, wallahi sai kin faɗi. Ai tun na san tunda kika ce in zo nan, to na tabbatar akwai babban albishir.
Abin da yasa na zaɓi mu zo nan gidan mu haɗu da ni da kai. Saboda wannan mutumin da baba yake haɗa ni da shi. Wallahi ba son shi nake ba, kuma ya dame ni, ya takura wa rayuwata. Shi yasa na zaɓi gwara mu haɗu da kai a nan gidan saboda mu tauna muhimmaciyar magana da ni da kai.
Gaskiya ne. Shikenan, babu komai. Insha Allahumma rabbi zan sanar da su. Kuma zan je in gaya wa su kawu da yanda suka yi, kuma za ki ga sun zo insha Allahumma rabbi. Amma na tabbatar kina sona yanzu, kuma haƙiƙa zan cika maki alƙawarinki. Amma abin da nake tabbatar maki, insha Allahumma rabbi za a zo za a kawo kuɗin aure na da ni da ki in Allah ya so ya yarda. Insha Allahumma rabbi. Amma ban ga kina farin ciki ba. Dan yi dariya mana. Ko ba kya farin ciki ne da abin? Kuma ke kika kawo wannan albishir din. Yau wutawa. To shikenan, nagode.
Ina wani ku?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ina gajiya. Ina gajiya. Maganar auren yaro.
To,
Mun riga mun kammala komi, yanzu mun ma yanke, ga kuɗi an ban. An ce in kawo.
Kaga ka bara kuɗi kawai da Allah. To.
to, to, to.
Ba ni nan.
Kamar yaya?
To, ya ga uban yaya za a ba uban ubanta.
Shikenan ba komai. Duk abin da ake ciki za mu neme ku.
To.
Kaga.
Yaya, ni fa karfa karfan nan ya ishe ni. Ba zai ni in haifi ya a ciki na a dinga mai karfa karfa ba. Ha? Haba.
A ka haifi ya cikin ka? To kai za ka yi mata wahala auren?
Yaya, abin kuɗin nan.
Ba fa zan baka ba. In aka baka da kuɗin ɗaki ma, kayan ɗaki ma za ka iya ne?
Hato ina ruwanka?
Da ruwana an ƙi ba za a baka ba, gashi ko ƙarf saki ba zan bayar ba.
Kai dai ka bani mana. To. To. Na fahimci yaya, tun da goggo ta mutu ne kake mai abin da kake dama.
Kai wai wani irin sakare ne, wani irin shashasha ne.
Wallahi.
Na mafi ka tasha, da kana shaye san ce dan shaye-shaye.
Yaya, ba ni kuɗin nan.
Saboda me?
Ka bani kuɗin nan yaya.
In ba haka ba.
To.
Wallahi yayi in baka hankali ba wallahi yarinyar nan sai an yi bikin nan an kai ta ɗauko ta.
A banza a wafi, kai ka isa.
Ya ni da yata za mu karfa karfa. Ha? Yanzu duk garin nan yanzu akwai hanyar da bana bi da yawa saboda bashi.
Ni na ce ka ci bashin?
Yanzu so kake yi haka kawai ce ina police station gurin 'yan sanda.
Ka je mana kai ka jiyo, ina ruwanmu.
Ya zan yi da bashin nake bi na?
San inda za ka biya, yadda ka san yadda ka ci sai ka san yadda za ka biya. Za ka yi mun hauka.
Yaya ni fa gaskiya kana wuce gona da iri.
Na huce.
Kana wuce matsayinka wajena wallahi.
Kai.
Kana wuce matsayinka Allah.
Kai Jafaru. Kai.
Yaya.
Sai in kwaɗa ma mari.
Mariya?
Mari.
A ban da mari.
Ba za ka marin ba ne?
Yaya.
Na mare ka.
Daga sakace? Ah, yaya shida.
Tashi. Tashi.
Ah, yaya.
Tashi. Tashi nace. Tashi tashi ka shiga ciki. Tashi ka shiga ciki. Tsoron ka nake ji aka gaya ma?
A'a, a'a. Shikenan. So ka ce kawai mu yi rigima da kai a yi tattare da ni a sanar da gidan ɗan da kiwana.
To ka da kyan muna.
Ah!
In kana ganin wanda za ka ɗebo wani abu a jikina ka da kyan ɗin.
Shikenan.
Na ce ka da ni.
Amma dai na ga uban da ɗauki yariyar na kai ta gidan miji.
Mara kunyan ƙarya, mara kunyan wofi. Ka ce da kana ji, ashe ba ka ji. Kuma ga kuɗi ba za a baka ba. Kuma sai na aurar da yarinya, in ga yadda za a yi daita. Bari in je masallaci.
Ina zuwa. Kinga, dafe wannan. Dafe su. Dafe su.
Baba, wannan kuɗin menene?
Ke dai ki riƙe mana. Kin ga dai an ka kuɗin aurenki. Wannan na gudan Lukman. To yaya ne karɓi kuɗin gaba ɗaya. Ni ƙwandala ba a bani ba. To saboda haka akwai wani yaro Salmanu yana nan wani gaɓo tari za ki gan shi ɗan kucishin ciki a gaba. To gaɓo ne amma akwai kuɗi. Saboda haka na karɓi kuɗaɗensa masu yawa. Abin da nake so da ke idan ya zo ya sallama da ke kawai ki fita. Ki je ki ba shi haɗin kai ku hira ku yi zance ku fahimci juna. Ke in fa kun fahimci juna ma da shi wancan ta neman koransa za mu yi tun daga inda kuɗi suke.
Amma kuma baba, dan yaya ya karɓi kuɗin menene? Na ga da kai da yaya duk ɗaya ne.
Ki kwanta da hankalinki, me a ciki? Ni ne ubanki kuma ni ne Barau. Barau kafin lillahi Allah na tare da ni. Saboda haka ki saki jiki da ya zo kawai ku je ku yi. Saboda haka kin gani yanzu bari in fita zan ɗan yi likimo in ɗan yi fakare in duba hanyar da ba mutane da yawa sai ɗan jin ɗan zazzaga in wayannan sun ƙare kina buƙata kar ki ji kunya yi min bayanin ƙara miki akwai kuɗi yawwa.
Cabɗijan. Ni baba da su yi wa haka? Wallahi tallahi da shi da Salmanu ko? A daidai da su wallahi Allah. Har ya zo shi kuma zai gani.
Salamu alaikum. Wallahi ni ne.
Haba sweetheart. Haba sweetheart. Kinga ba ki san wani abu ba. Da san ki nake kwana, da san ki nake tashi, da san ki nake tafiya, da san ki nake shan ruwa, da san ki nake cin tuwo, da san ki nake cin gyaɗa. Komai nawa da san ki nake yi. Ke ko tsohuwa ta zan kira wani lokacin ko ta kira ni na ce Husna. Haba mai. Ya na ganki ranki a bace, me ya faru? Kika fito a fusace.
Saboda tilasta min aka na fito ba don raina yana so ba. Don Allah don Annabi kai haƙuri ka daina zuwa. Wallahi tallahi ba na son ka. Akwai wanda nake so da aure. Saboda haka ya kawo kuɗin sa gidan ku. Ka da Annabi ka daina zuwa.
To amma ni gani ne me ya laifi? Lokacin akan zo ɗaura aure ranar da za a ɗaura auren ma sai ga an fasa an yi da wani ne mai rabon. To amma wannan ɗan bakin mai kama da an ɗinke buhun. To da me ya fi ni? Da me ya fi ni? Kin ga ki bari in gwada sa'ata.
Baka da wata sa'a tare da ni. Saboda haka ka saki ka ɓata wa kanka lokacin ka a banza. Saboda haka ba na son ka. Don Allah rufe ka.
A'a ƙwarai kuwa. Wallahi bata kalli tsohon ta ba ne. Na rantse da Allah da kasan an kwato shi.
Wannan ai ba tsari ba ne. Ai sai ka samu mu ji kunya mu zama ƙananan mutane.
Mutanen nan sun zo sun yi zancen aure har sun kawo kuɗin su, kuma sannan kai sai ka zo ka ce wai akwai wanda zaka ba, haka aka yi da kai?
Wanda dai ka gaya mishi gaskiya yaya.
Ki dala shiru. Yaya, ni fiyo na ƙarfin hali. Yarinyar nan fa ƴata ce. Shi kenan ni yanzu bani da iko na aure ta ga wanda nake so ni?
Kai gaskiya ce baka so a gaya maka ko?
Eh.
Kai.
Yayan kake gaya wa?
Ni za ka gaya wa?
Yayan ki ne?
Kai. Ni za shikenan lokaci yayi. Ni ba dan uwanka ba ne kenan.
Ni ban je nan ba. Amma dai ba zai yiwu ba dai ana a zo min karfa karfa.
To da gidanka da dukiyarka da ƴarka da ɗanka da duk wani abu da ka mallaka muna da iko da shi. Hakkinmu ne mu magana kai.
Na yadda. Amma yadda ba ku son zama da ku ƙaramin mutum, ni ma ka kuma da ni ƙaramin mutum. Ya na alƙawari wa wani za ku zo ku ci na canza.
Kai ka san daɗin ƴaƴa ne? Na ce ka san daɗin ƴaƴa ne?
Ni ku na daɗin su.
Idan nan yarinyar nan ta ɗauki juna biyu, tsallakewa kake ka bar gari, ba za ka da ba sai ta haihu. Baka san ƙaurin ƙauri ba, baka san kayan suna ba, baka san ragon suna ba, mu muke sai yaro yayi wayo, ya zama mutum sannan kake dawa. In ka kuma yi sai ka kuma tafiya haka kake.
Na fahimce ka. Yaya kawai ka ce zuwa ka kaɗin gori. Eh, kawai abin da na fahimta kenan.
Ban gane gori ba.
Wallahi abin da na fahimta, Allah ya ji kan gogo.
Amin. Amin. Ita gwaggo ai ta san gaskiya. Idan gwaggo tana da rai baka isa ta ce ai wannan din ba, ka ce ba za ka yi wala baka isa ba.
Amma da ba za mu karɓa ba.
An ma karfa karfan ba kuka ba, ko kukan jini za ka yi sai an aurar da yarinyar.
Allah ya ji kan gogo.
Sai an aure yarinyar nan.
Zuwa ne na fasa magana auren nan ka bani kuɗi na.
Malam Salmanu, ana fa son mutum mai haƙuri a rayuwa. Kai haƙuri mana.
Malam Barau, na fasa a bani kuɗi na.
To wai yanzu ce aka ba za a baka bane? Kai haƙuri zan baka kuɗinka tunda haka kake so, kawai zan baka kuɗinka kawai shikenan.
Yaushe za a bani kuɗi na?
Ka bani sati biyu ma, sati biyu rak in Allah da za ba kuɗinka. Je ka.
Malam Barau, na bambanta da sauran mutanen da kake wa walagigi a kan bashi kana wasan kura da su.
Malam Salmanu.
Sati biyu ya ma.
Sati biyu yayi, ka je zan baka sati biyu.
Barau.
Malam Salmanu kenan zancen kake so an ce da goro ya iyali.
An Barau.
Malam Salmanu kawai ka ce amin Allah ya kai mu.
Amin Allah ya kai mu.
To.
Sai an jima.